In makaɗi ya kai makaɗi, zai iya haɗa rigima ko ya haɗa yaƙin ma. Akwai wani lokuta Sarkin Kano Sunusi ya fito za mu je zage sauka.
Na'am.
Sai aka samu wasu ɓata gari da kaloko, sai aka yi jifa ɗaya, biyu, uku.
Na'am.
Da aka yi jifa ɗaya, biyu, uku, da wannan tawagar da kake magana, ni ma sai na jiyo da wannan tawagar tawa, sai Sarkin Kano Sunusi ya tsaya cak. Kurin sai na canja kiɗan ma, na ce ga mu mun fito filin daga ta kare Muhammadu, kowa ya ban mu don uwarsa, gagararsa muka yi.
Eh.
Yau wato sai aka yaɗa hazo a gari, ai na zagi wasu, na zagi wasu. Ba wai haka ba ne, kuɗin su wa'annan wa'anda na ce ga mu mun fito filin daga da bayin sarkin da yaran matasa duk mun fusata. Wanda inda an samu masu jifan nan ma za mu iya cin naman su ɗanye.
A wannan lokacin?
Sosai kuwa. Dan yadda ka ganni ni ba zaga ma kaina zan ba, ni ma takadirin kaina ne, duniya ma ta sani waye Sarkin Busa. Tun ina ciro mana na zo ne Galadima, ga na Allah ya mun Sarkin Busa. Kallo na ma kai ka san ni ma waye ni.
To a wannan lokacin misali, suna yin wannan abin kawai idea ta zo maka ka yi wannan kirarin?
Ai na gaya ma kamar yadda makaɗi in ya kai makaɗi zai iya haɗa yaƙi kurin.
To yaya kai wannan baitukan a wannan lokacin?
To ai lokacin kaga juyowar da na yi kurin na fusace, an yi jifa ɗaya, an yi biyu, to ba ƙara na uku ba, kurin sai na sarkin ya tsaya, kurin sai na ce ga mu mun fito filin daga ta kare Muhammadu, kowa ya ban mu don uwarsa, gagararsa muka yi. To shine a lokacin mun fusata. Shine har muka je muka yawwa muka je aka zagayo, ba kuma wani abu da ya sake.
Aka buga ganga sosai. To amma ka ce mutanen gari suna cewa ko kayi zagi ko kayi.
Eh, wasu a haka suka ringa fusata, ai ko na zagi wasu ko na zagi suwaye suwaye, duk ba haka ba ne. Ni ba wanda na zaga kuma ba wani gyalli a zuciyata.
To ya alaƙa take tsakaninka da Sarkin Kano Aminu da kuma Sarkin Kano na da kuma Sarkin Bichi?
To duk ɗan Fulanin da yake gidan Dabo, na gaya maka tun a wancan lokutan ma ya gaje ni, na gaje shi, kuma babu wani gyalli a raina wanda Sarkin Kano Aminu da ba dan Allah ya kawo an samu wannan ɗan abun ba, in a ce irin Dutse ya tafi Kaduna Ina ne, billahi lazi ni ne farkon zan fara zuwa gurinsa in makiɗa.
Masha Allah.
Sabida ba ni ba butulu ba ne, na san halacci. Yi min halacci, Allah yi min sarkin busa yi min. Kuma ba zan taɓa manta da wannan lokutan ba.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Allah ya ƙara man lafiya.
Amin dan ya Rasulullahi.
Yawwa, gidan Nasarawa ne dai wannan ba zan je in makiɗa ba saboda me ni ma'aikaci ne na state government, duniya ta sani. Ba zan iya kai kaina nan in mar kiɗa ba, amma duk inda ya je wanda a ce Dutse, Kaduna, ina ne, wallahi da ni zan fara zuwa gurinsa.
Kamar yadda ka yi lokacin da Sunusi
Kware kuwa, kware kuwa. Na yi lokacin Sunusi, an yi kuma ta baba shi ma haka, kuma ba na jin wai danda yana Dutse ko wani guri a ce ya fita daga Kano yana can naji Sunusi zai ji wani abu, ba abin da zai ji.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Nasiru Rabiu. A yau ma dai muna tare da Sarkin Busa Sarkin Kano, wato Abubakar Sagir Abubakar. A yau za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa na musamman. Kamar yadda kuka sani, wannan shine karo na biyu da muka ƙara gayyato shi cikin wannan shiri mai albarka. Kuma alhamdulillah, na san ko a wancan lokacin kun ji daɗin tattaunawa mu da shi. Abubuwan da za ku ƙara da shi a wannan tattaunawa shine za ku ji irin kamar irin baiwa da Allah ya mai da kuma irin yadda ya gaji wannan sarauta da yake yi, da kuma yadda yake mu'amala da mutanen arziki, da kuma yadda yake kamar da wasu iyayen gida da yake so ya yaba musu, kamar irin abin hidimta al'umma da suke yi da kuma yadda suke taimakon rayuwar mutane. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanka na farko kan wannan channel namu mai albarka, wato YouTube channel ɗinmu, ka tabbatar ka danna mana subscribing, ka danna mana ƙararrawa domin ka riƙa ganin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Kuma subscribing ɗin YouTube channel ɗin yana da matuƙar muhimmanci domin ka ba mu support kuma ka taimaka mana inda muke so mu je. Muna maka maraba da zuwa a wannan shiri namu a karo na biyu.
Na'am.
Masha Allah. Duk da dai kai ba bako ba ne ba, kuma waɗanda suka kalli hiranmu da kai a karon farko sun ji gabatarwa, amma dai saboda maybe wani wannan zai gani, zan so ka ɗan ƙara gabatar da sunanka a taƙaice.
Na'am. Masu kallon mu, salamu alaikum. Sunana Abubakar Sagir Abubakar, Sarkin Busa Sarkin Kano. Na'am.
Masha Allah. Lokacin da muka hira da kai wancan lokacin, akwai wasu abubuwa da ka faɗa wanda ka yi su ne a waƙa ko kuma in ce a kirari, sai kuma gashi Allah ya tabbatar. A wannan lokacin mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi bai samu damar dawowa ba, amma ka yi masa wata waƙa a nan gurin a zahiri cewa Allah ya mai da menene, akwai dai wani abu da ka faɗa a cikin waƙar. Yaya ka ji yanzu da Allah ya dawo da Sarkin Kano kan karagar mulki?
To alhamdulillah ala kulli halin. Dama mun roƙi Allah kuma gashi Allah ya cika mana burinmu. Allah ya dawo da shi. Muna gode wa Allah. Alhamdulillah.
Amma shi an yi sarakuna da dama a gidan Dabo.
Na'am.
Menene ya sa kuke yawan jin daɗin mai martaba Sunusi da kuma jin daɗi lokacin da Allah ya dawo da shi, tunda mun ga bidiyo yadda aka yi ta rawa, ana ta murna, ana ta biki a cikin masarauta?
To shi dai Sarkin Kano Sunusi, alhamdulillah, tun da muke addu'ar Allah ya dawo da shi gidan Dabo, ba wai wani abu ba ne. Duk na tare da shi haka zaka ji ma ina faɗa, baya talauci kuma baya tsiya. Dan mu mun gani, haka nake faɗa.
Indai ana tare da shi ba a talauci ba a tsiya.
Ba a tsiya, ƙwarai.
To mai bayarwa ne kenan.
Alhamdulillah.
To kai ma kana yawan ka karɓa?
A alhamdulillah, albarkacinsa mun yi yawo ƙasa ƙasa, garuruwa inda ba a zato. Allah ya hore mana wannan.
Masha Allah. To alhamdulillah. Amma yanzu in aka kira sunan mai martaba Sunusi, kafin baka dama kai masa kirari, Menene yake fara zuwa maka kanka?
Na'am.
Abubuwa da dama sun faru, akwai labarai kala-kala, amma da zarar ka ji sunansa ko wani abu makamantan haka, me yake fara zuwa kanka?
Eh, babu abin da yake zuwa kaina illa hankalina a nitse, zan ji daɗi, ina farin ciki kuma sosai.
Masha Allah. To a wancan lokacin ka yi mana wani kirarinsa.
Na'am.
Ka ce yana da wani take kamar taken Ƙadiriya.
Na'am.
Ka ce kana da wata kamar baiti da kake wanda kake cewa Muhammadu Sanusi baya tsoro.
Na'am.
Me wannan baitin yake nufi? Kuma zan so kafin mu baka dama ka kiɗa, kaɗan kamar gaya wa masu kallon mu, kaɗan rera wannan baitin ba kiɗa, sannan kuma kai bayanin sa, kai sharhi akai.
Na'am. Abin da dai na sha faɗa, wannan kamar kirari ne mata da maza na ɓangaren gidan Sunusi.
Na'am.
In dai ana yi za ka ga kamar tsimama suke. Wanda ina sanar da masu kallon mu, ko ɗan jariri ne a gidan ana wannan abin za ka ga yana bin waƙar. Musamman ina cewa mai gyara baya ɓarna, Muhammadu Sanusi baya tsoro. Ai da zamanin yaƙi ne Sunusi su ne manya. Ai maƙiyansa sun lalace, hauka ya kama su. Duk haka nake faɗa.
To amma za mu ga lokacin da ake yin ko hawan sallah ko daba ko in zai je gidan mai babban ɗaki, muna ganin ka da tawagarka, kiɗa yana cika kiɗa sosai, ana buga ganguna, kuma kamar mutanen gari sukan so su bi tawagarka domin su riƙa bin wannan baitukan da kake yi. Kai kake gayyato mutanen ko daɗin abin da kake faɗa ne yasa suke zuwa?
To jama'a dai alhamdulillahi Allah ya hore mana su gabas da yamma, kudu da arewa. Alhamdulillahi. Kuma duk inda muka fita ko gari na je gari gari za ka ga an ce imin kiɗan Sarkin Kano Sanusi, masoya da dama haka za ka gani.
Masha Allah. To duk da dai ka san yau interview ɗin tamu ba mai daɗewa ba ce ba, amma za mu kalli kamar mutanen da ka ba mu sunayensu waɗanda suke jihar Katsina, wanda wannan karan kamar za mu kalli ɓangaren cikin jihar Katsina da kuma masarautar Daura. Amma kafin nan akwai abubuwa guda biyu da nake so in ƙara tambayar ka, wanda muke gani sosai kusan lokacin da kake cikin tawagar mai martaba sarki a daidai lokacin da ake daba ko kuma in zai zaman fada. Shi wannan busar da ake yi da kuma wannan gangar da kuma yadda kake faɗan wasu kalamai a cikin busar. Misali, daman yana zuwa maka ne kanka kawai ko kuma a'a kana ƙirƙira ne ku yi a gida rahazal kafin ku zo gurin?
To kamar yadda na taɓa sanar da masu sauraro masu kallo, ai kaga a lokacin an ɗan tattambaye ne musamman busan iyaye da kakanni.
Na'am.
To akwai kuma wanda musamman shi akan Sarkin Kano Sanusi. Wata basiran ma ban san sanda take zuwa ba. Sabida kyautatawa da yake tsakaninmu da shi.
Me mai martaba ya taɓa maka?
Na'am.
Me ya taɓa maka wanda kake ji tabbas abin da kake faɗa a kansa haka yake?
To mai martaba kan ma ya ce ko ya min wani abu cikin albarkacinsa akwai uwar gidansa, giwar sarki, wanda tun a garin Kaduna wani lokaci na roƙe ta na ce ina buƙatar zuwa aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Sai ta ce sarkin a lokacin ina Galadiman Busa ma. Sai ta ce to Galadiman Busa, in mun dawo gidan Dabo ne maka albishir za ka zo, za ka je Saudiya.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ya cika buri, Sarkin Kano Sanusi ya dawo gidan Dabo.
Alhamdulillah.
Ranar da ya dawo washe gari na shiga da kayan tambura na, na ce ina giwar sarki, ya mai kamar uba, ala jikan Sarkin Kano Ado, ala sa yana aljanna. Na ce rana ba ta ƙarya, yau ga Mamman ya dawo. Take a gurin ta ce lokaci ya ƙure na tafiya Saudiya, tunda a lokacin bai fi saura kwana 9 a rufe ba zuwa 8. Ta ce wata shekarar ne maka alƙawarin tafiya haji.
Allahu akbar.
Don haka yanzu ma na yi fasfot ne komai ina redin umarninta.
Allahu akbar.
Albarkacin Sunusi.
To alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne sosai kuma muna godiya sosai Hajjaju. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar da za mu ganka a gaban Ka'aba.
Amin, amin.
Amma kaka manta fa ka sana a cikin addu'a.
To Allah ya nuna mana.
Ka sana a cikin addu'a.
Na'am.
Muna godiya sosai Hajjaju, muna godiya.
Na'am.
To masha Allah, ka san ka mata wani kirari.
Na'am.
Amma yanzu saboda kujerar maka nan da aka baka.
Na'am.
Dole ne sai ka ƙirƙiri sabon kirari yanzu yanzu nan.
To.
Kafin ma a saka ganga. Cikin baiti uku, wani irin kirari za ka iya wa giwar sarki a yanzu saboda jin daɗin kyautar kujerar maka da taimaka?
Na'am. To giwar sarki dai yar mashasha, yar mai ba da gari kyauta. Da ana yi wa mata sarki da an mata Sarkin Kano. Amanar Sarkin Kano Sanusi. Amanar Hajiya Mariya, Fulani. Amanar Wamban Kano. Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Ina giwa sarki ya me kamar uba. Alhaji kan baba, Allah sa yana aljanna. Amanar Sunusi, wa za ya ja da ke? Da ana yi wa mata sarki, sai kin yi sarkin Kano. Masoyan sarki Sunusi, ku taya ni murna da godiya. Giwa sarki, albarkacin Sunusi, ta bani kujera.
Albarkacin ta bani kujera.
Masoyan sarki Sunusi, ku taya ni murna da godiya. Giwa sarki, albarkacin Sunusi, ta bani kujera. Albarkacin baba, sai na yi godiya. Albarkacin Sunusi.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Za mu kalli kamar bakin da muka ɗauki sunayensu, waɗanda kamar za mu tattauna a kansu, mutanen da suke ƙoƙari da kuma hidima wa al'umma da kuma kyautata maka kai kanka, kamar mutanen da muka ɗauko daga jihar Katsina. Farko za mu fara da Alhaji ko kuma in ce Honorable Ahmad Abdullahi Aliyu Dujiman Katsina. Wane ne Dujiman Katsina kuma wani irin alkhairi ne taɓa haɗa ka tsakaninka da shi?
To, shi dai Honorable Ahmad Abdullahi Dujiman Katsina, a taron naɗinsa ya gayyace ni naɗin sarauta.
Na'am. Na'am.
Muka je garin Katsina, aka yi naɗi ƙarfe 10 na safe, aka tara al'umma. Ya hau doki, muka shiga tawagarsa. A haka muna yi masa, muka tafi zagaye, har na roƙe shi mota albarkacin gwamnan Katsina. A take muna tafiya a yi ansa ya ce ya bayar.
Alhamdulillah.
Shine ba na manta ranar nan. Shine babban gudunmawar da na fito na yi masa godiya da mutanen Katsina.
Masha Allah. To alhamdulillah. A yanzu wani irin kirari za ka yi masa idan muka baka dama?
Na'am. Kirari yana nan a kaina.
To masha Allah. A daidai wannan lokacin za mu ba wa Sarkin Busa Sarkin Kano dama domin ya yi wa Dujiman Katsina kirari. Alhamdulillah gare ka.
Dujiman Katsinawa, ɗa mai kamar uba. Dujiman Katsinawa, ɗa mai kamar uba.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kun ga yadda muka saurari kirarin Dizuman Katsina. Yanzu za mu ƙara dubawa a cikin mutanen da ka ƙara ba da sunansu, wato akwai Alhaji Aliyu Umar Faisal, Dokajin ƙasar Hausa. Wane ne Dokajin ƙasar Hausa?
Dokajin ƙasar Hausa shine mutum ne, mutum mai mutunci, mai karrama ɗan adam, wanda a naɗin sarautarsa ya gayyace ni. Allah bai yi zan je ba, sai na tura yarana da Galadiman Busa. To suka zo suka yi nuna min gudunmawa abubuwan da aka ba su. Sannan abu ya sake zagayowa, yi min waya a taron da za a yi na sallar gani. Ya ce lalle lalle in dai ba laifi ne ya mun ba, yana so na ji.
Ka je.
Allah ya kai mu taron sallar gani, na ji na bi shi hawa a garin Daura. Shine na fito shi ma in nuna wa masu kallon mu Allah ya saka mar da alheri.
Masha Allah.
Ya bani kulawa 100%.
Masha Allah. To shi ma yanzu mu baka dama shi ma ka masa irin nashi kirarin.
Na'am.
Domin ya ƙara jin daɗi, ya tabbatar da cewa akwai soyayya tsakani.
Na'am.
Aliyu Umar Faisal Rafin Daɗi. Aliyu Umar Faisal Rafin Daɗi. Dokajin ƙasar Hausa, ina munafukanka sun koma da baya. Doka gida, doka daji. Doka gida, doka daji. Amanar sarkin Daura, wa za ya ja da kai? Amanar Ɗanbara, wa za ya ja da kai? Dokajin ƙasar Hausa, albarkacin Annabi, yadda kake kula da mu, sai ka gama lafiya. Kana muku kan kuɗi, kana muku kan riga. Dokajin ƙasar Hausa, albarkar sarkin Daura, albarkacin Umaru, sarkin Busar Kano, yana tunin motarsa.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a mun ƙara saurarar kirarin Dokajin ƙasar Hausa. A daidai wannan lokaci za mu ƙara ɗaukan kirari da kuma mu ji wane ne Usama Umar Jeme.
Usama Umar Jemi, ubangidan fitar kunya. Shi dai mutum ne ɗan halak. Allah ya ji kan Umar, Allah ya sa yana aljanna, Allah ƙara wa Hajiya lafiya.
Amin amin.
A garin Daura yake.
Amanar Majan Daura, Allah ya wa Majan Sarkin Daura ko yau ko gobe.
Amin.
Na gode da arzikinsa.
Masha Allah. To shi ma za mu ƙara baka dama domin ka ba da nasa kirarin.
Usama Umar Jeme, ɗa mai kamar uba. Ubangidan fitar kunya, Malam Usama. Ina Daurawa, ku fito ku yi kallo, Usama ya zo. Amanar Majan Daura, wa za ya ja da kai? Alhaji kan Umaru, Allah sa yana aljanna. Alhaji kan Umaru, Allah sa yana aljanna.
Fultanki.
Ga mai ful, ga mai fultanki, ba sai ya duba ba.
NNPC.
Ina NNPC, ku fito ku yi kallo, ga babanku ya zo.
Hajiya.
Albarkacin Hajiya, Sarkin Busar Kano, sai na yi godiya. Kana muku kan fetur, kana muku kan kuɗi.
To masu kallon mu, a kun ji yadda muka ƙara jin kirarin Usama Umar Jeme. Yanzu za mu ƙara ɗaukan a ɗaya daga cikin mutanen da ya ƙara bayarwa, wato Ibrahim Gwari Katsina. Shi kuma wannan shi ma wani irin abu ya maka wanda ka ji daɗi?
To, Malam Ibrahim Gwari, ba abin da zan ce da shi sai dai godiya. A sakamakon a wani naɗi da muka taɓa zuwa a garin Katsina, sai abin ya ƙayatar da shi.
Na'am.
Sai min magana ya ce don Allah in ya gayyace ni maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zan zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ce me za a fasa? Sai ya ce to da Allah yana gayyata ta kaza. Muka fara dai waya a haka har Allah ya tabbatar da tafiya muka je maulidin nan. Shi sa nake danganta shi Alhaji Ibrahim Gwari masoyin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ya yi wa yarana, ba zan taɓa mantawa da wannan rana ba.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Ɗan Alhaji
Ibrahim Gwari, ɗan Alhaji Salisu.
Ɗan Alhaji Salisu ɗan.
Ibrahim Gwari, ɗan Alhaji Salisu.
Mulkin ƙasar Hausa, mayanan Katsina, amanar Sarkin Daura, amanar Sarkin Gumel, amanar Sarkin Kano Aminu, ba abin da zan ce da shi sai godiya. Allah ya saka mar da alheri. Ya nuna soyayya albarkacin Sarkin Kano Aminu, albarkacin Sarkin Daura, albarkacin Sarkin Gumel, ba abin da zan ce da shi. Allah ya saka mar da alheri.
Aliyu.
Ɗan Aliyu, uban Aliyu. Ɗan malikin Hausa, wa za ya ja da kai? Ɗan malikin Hausa, wa za ya ja da kai?
Mayanan Gumel.
Mayanan Gumel, wa za ya ja da kai? Amanar Sarki Aminu, wa za ya ja da kai? Amanar Sarkin Daura, wa za ya ja da kai? Amanar Sarkin Gumel, wa za ya ja da kai?
Akpabio.
Amanar Akpabio, wa za ya ja da kai? Ɗan malikin Hausa, albarkacin Aminu, albarkar Sarkin Daura, Sarkin Busar Kano, sai na yi godiya. Ka bani baba, albarkar Sarki Aminu, sai na yi godiya. Ɗan malikin Hausa, kana da Allah, kana da Annabi, kana da Akpabio, tsoron me za ka ji?
Suleiman Muhammad Isu shi dai mutum ne, shi ma zan ce ma uban gidan fitar kunya, kuma shi ma haka zan ƙara danganta shi masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka mar da alheri. Albarkacin Sarkin Kano Aminu, albarkacin Sarkin Kano Sanusi, ba na manta abubuwan da ya min na alheri. Allah ya saka mar da alheri.
Maji daɗin ƙasar Hausa, wa za ya ja da kai? Maji daɗin ƙasar Hausa, ina munafukanka sun koma da baya.
To akwai Hajiya Lubna Baba Gusau.
Na'am.
Sarauniyar Gusau kuma sarauniyar ƙasar Hausa.
Na'am.
Wace ce Hajiya Lubna?
Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin summa amin.
To, sarauniyar ƙasar Hausa ita je baiwa Allah ce. Ga sanin mutuncin mutane, ga tattaku, ga taimakon al'umma.
Alhamdulillah.
Shine nake ga har Sarkin Daura ya ga abubuwan da take har ya janyo ta ya ce ya mata wannan abu. Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin amin. To alhamdulillah, masu kallon mu, yanzu za mu ƙara a saurarar kirarin sarauniyar Gusau kuma sarauniyar ƙasar Hausa, Hajiya Lubna Baba Gusau.
Na'am.
Muna godiya, Sarkin Busa Sarkin Kano.
Daga Talibuna, sarauniyar Hausa, sarauniyar Gusau. Daga Talibuna, sarauniyar Hausa, sarauniyar Gusau. Amanar Sarkin Daura, wa za ya ja da ke?
Yan sarauta, jikan sarauta.
Ya sarauta, jikar sarauta. Amanar Sarkin Daura, wa za ya ja da ke? Sai dai mahaukaci. Daga Talibuna, sarauniyar Hausa, sarauniyar Gusau, Sarkin Busar Kano yana gaisuwa.
Na zuba.
Sarauniyar ƙasar Hausa, Sarkin Busar Kano, na jima ina jinki. Albarkar Sarkin Daura, ki nuna ƙasaita.
Triplets.
Amanar Tubules, wa za ya ja da ke? Sarauniyar ƙasar Hausa, Malam Tubules, ya daɗe yana gayanke, to yau gashi ni na zo. Sarauniyar Hausa, albarkar Sarkin Daura, ki amsa ki turo. Amanar Tubules, wa za ya ja da ke?
To alhamdulillah, a haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Sarkin Busa Sarkin Kano. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na gaya muku tun farko, yau interview ɗinmu ba mai tsayi ba ce ba, interview ce kawai ta kamar yabawa waɗanda suke taimakonsa a cikin rayuwar shi. Kamar yadda kuka sani, mukan ba wa mutane dama a cikin wannan shirye-shiryen su yabi waɗanda suke taimaka musu da kuma waɗanda suke taimakon al'umma.
Kada ku manta, wannan shirye-shirye namu ana samun su a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept, da kuma Facebook account ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept, da kuma TikTok account ɗinmu, duk za ku iya samu. Amma inda muke saka complete interview ɗinmu shine a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. A je a tabbatar an yi subscribing, yana da matuƙar muhimmanci domin in mun saka ku riƙa gani directly ba tare da sai an turo muku link ba. Mun gode, mun gode sosai, Sarkin Busa. Muna fata muka ƙara gaita ka a karo na uku za mu ƙara ganin ka a wannan teburin.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Godiya.
Na gode, ne naku Nasiru Rabiu.
Ina godiya.
Amma ban sani ba ko akwai abin da kake son gaya wa masu kallon mu kafin mu rufe.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Akwai abin da kake so ka gaya musu?
To ni dai fata na da addu'a Tubeless, Allah ya ƙaro masoya, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Na'am. Amin dan ya Rasulullah.
Allah ya ƙara wa Profesa lafiya.
Amin dan ya Rasulullah.
Allah ya fishe ga kunyarsa.
Amin dan ya Rasulullah.
Gode.
Amin summa amin. Na gode sosai, na gode. Masha Allah.